Tsarin gudanarwa na demo trading. Yau abin da za mu tattauna akai shine demo trading. Me ake nufi da demo trading? Demo trading tsari ne da ɗan kasuwa yake amfani da shi wajen gwaji. In na ce gwaji, ina nufin kuɗi ne za a baka ka dinga amfani da su don shiga kasuwa domin testing strategies da kake amfani da su a cikin kasuwa. Hakan yana taimakawa trader matuƙa wajen gane cewa yana winning ne ko kuma yana losing. A cikin kasuwa, a matsayin ka na ɗan kasuwa, dole ka gane level of profit da kake samu ko kuma level of loss da kake samu. Wannan percentage na winning rate da losing rate, dole ka fahimce shi. Shi wannan winning rate is the difference between wannan losing da winning da kake a cikin kasuwa. So dole ɗan kasuwa ya kamata ya fahimci how much is the winning probability na strategy shi. Misali, za a iya cewa win rate ɗinka is 70%, 80% da sauransu. So a wannan demo trading ɗin zaka iya gwada strategy ka domin ka gano ya winning rate ɗinka yake a cikin kasuwa. So advisably, as a trader, kakkai trading strategy da yake da 40%, sorry, chances less than 50%. So ka samu strategy wanda yake da winning rate of 60, 70, 80 da sauransu wannan yanayin. So ya muke gudanar da demo trading? Demo trading muna gudanar da shi a different exchange ko kuma different softwares. Akwai platforms da yawa da suke offering wannan demo trading din. Kamar a Trading View zaka iya testing strategy ka, zaka iya yin wannan demo trading din. Kamar a software ta Bybit shi ma zaka iya yi, a Bitget da sauran exchange. So amma a wannan tutorial ne za mu yi amfani da Bybit domin gwada yadda ake gudanar da wannan demo trading din. Sannan akwai shawari guda uku da dole ya kamata wanda yake demo trading, especially beginner, ya kamata ya sani cewa kar ka kuskura ka daɗe kana yin demo trading. Ma'ana, kar demo trading ya wuce kamar wata 3, wata 4 kana demo trading. Ka samu kai within month, 2 months haka ka gama wannan demo trading din, ka koma live trading, saboda akwai abubuwa da yawa da ba za ka experiencing ba sai ka shiga live trading. So yana da kyau da fahimci wannan. Sannan ka fahimci cewa demo trading, kuɗin da ake baka ba kuɗi ne wanda zaka iya ɗauka ka je ka yi amfani da su ba. A'a, kuɗi ne na gwaji. Don haka lokacin da ka gama amfani da su, ko ka yi winning ko ka yi losing, duka wa'annan abubuwan za su kasance ba za ka amfane su ba. So gwaji kake yi, don haka ba za ka iya cire wannan kuɗin ba. Abu na uku shine, kamar yadda na faɗa da farko, akwai abubuwa da yawa da mutum ba zai iya experience nasu ba, kamar controlling na emotions ɗinka in ka shiga trade. In a live trading ne, zai kasance ko da yaushe wannan emotion mindset ɗin naka yana baka cewa fita ko tsaya ko kaza ko kaza. Amma in kana demo trading, baka da wani fargaban kuɗin su kone ko kaza, saboda ka tabbatar da cewa ba kuɗin ka bane. So wayannan su ne abubuwa guda uku da ya kamata ɗan kasuwa ya sani, especially wanda yake wannan demo trading ɗin. So bari in dauke ku through how you can do demo trading. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amir Bashir, kuma insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanya da zaka yi amfani da Bybit wajen yin wannan demo trading din nan. So the first thing da zaka yi shine, in ka shi buɗe Bybit ɗinka, sai ka zo ka danna wajen more ɗin nan. Idan ka danna wajen more ɗin nan, zai kai ka cikin wannan interface ɗin. So idan mun kalli quick overview na shi wannan interface ɗin, zamu ga gashi na akwai Bybit Earn friend, invite friend, reward hub, copy trading, duka ga sunan. So mu the main focus ɗin mu shine demo trading. So idan mun duba daga nan ƙasa, ga demo trading. So idan mun duba, za mu shiga, muka clicking kan shi, zai buɗe mana. Idan ya buɗe mana, yana buɗewa zai kawo mu interface kamar haka. So sometimes this is not the first time da na shigo wajen nan. So amma kai in ka shigo, za ka ga sun ma congratulations, sun baka free dollars da za ka yi amfani da su wajen gudanar da wannan demo trading ɗin. So demo trading account, na ce account ne wanda yake baka damar testing wannan strategy naka ko kuma testing wannan idea naka before ka ɗauke ta kai putting ɗinta in a live trading. So yana da kyau kai going through wannan demo trading ɗin, domin hakan zai matuƙar taimaka maka wajen gano kuskuren ka a kasuwa, sannan kai saurin gyarawa. So mun duba a nan gurin, we have MAV USDT selected already. So a nan gurin muna da amount of dollar. No, in mun duba da ƙasar nan, zamu ga this thing is under derivatives. So zamu danna mu canza da ƙasa from derivatives mu komar da shi spot. So idan mun danna, zamu canza shi from derivatives mu komar da shi spot. So zai juya ya koma spot. So zamu ga dama mu we are trading spot. So the main focus mu zai zama on spot. So zamu ga gashi nan Worldcoin USDT. Then available balance din mu, available USDT din mu, we have 5000 $50,000. So this is a limit. Under limit zamu ga current market price na shi wannan Worldcoin din nan. So ga buying order book nan, ga buying order book, ga kuma selling orders.
So a nan gurin za mu ga maximum da za mu iya siya da wannan amount ɗin da sauransu. So yanzu abin da za mu yi, za mu siya a market price. So yanzu let's say we are buying at, za mu siya wannan Worldcoin ɗin na $200, na $200. So za mu siya Worldcoin na $200, za mu danna buy. So misali mun je mun gama, muna da strategy mu, mun auna ga abin da za mu siya da sauransu. So za mu ga yanzu idan mun danna, idan mun juya wajen sell, za mu ga currently yanzu muna da Worldcoin guda ɗari da casa'in da ɗari da casa'in da 149, which is equivalent to $199. So wannan shine amount na Worldcoin da muke da su. Conditional order ɗin shine zai bamu wannan. Zamu ga akwai limit order, akwai market order. Market order yana nufin ka siya a current market price. Shi ta kuma limit order tana nufin ka siya idan price ya sauka ƙasa. Let's say yanzu ma mu siyar da wannan price idan ya koma kaɗan ƙasa. So idan ya koma 0. A 1.23 a siyar mana. So zamu iya sa wannan order a limit order. So TPSL kuma take profit and stop loss ne. So duka yana serving as wannan conditional ɗin nan. So idan wannan bai executing ba, wannan zai executing. So the best way shine zamu ɗauki wannan ICO ɗin nan ko conditional. So idan mun selecting conditional, zamu saka wannan trigger price ɗin namu. So let's say zamu sai da wannan Worldcoin ɗin a farashin 1.5. According to analysis ɗin mu, take profit ɗin mu a Worldcoin shine 1.5. Idan Worldcoin ya kai 1.5, za mu siyar da shi a wannan farashin. So me stop loss ɗin mu? Stop loss ɗin mu zai zama 1.2. So idan farashin Worldcoin ya faɗi da 1, ya koma 1.2, shi ma a siyan mana. So kaga yanzu mun giving condition: if price na Worldcoin ya je $1.5, so automatically a siyar. Else, in yayi dropping to 1.2, shi ma automatically a siyar. Kaga this is the condition. Then the quantity da zamu siyar, zamu iya rubuta quantity on dollar, zamu iya rubuta quantity on USDT. So let's say zamu rubuta na dala 100 muke so mu siyar. So za ga automatically yana rubuta mana in Worldcoin. So idan muna so kuma, zamu iya rubuta a kan Worldcoin. Worldcoin ɗinmu guda 140 da wannan ne. So zamu iya cewa zamu siyar da guda 100. Zamu ga guda 100 in ya je ya dake take profit ɗin nan, zamu ga riba da muka samu. So zamu placing wannan order. Zamu ga gashi nan yana give me, sai mu ce sell Worldcoin. Zamu danna wannan sell. So idan mun duba, zamu ga wannan order tamu ta yi executing automatically. So zamu ga condition ɗin: order price 0.5, trigger price gashi nan less than or equals to 0 1.2, kamar yadda muka sa ga quantity. So automatically wannan order tana zuwa wannan level ɗin za ta execute. So kaga za mu je kawai mu zuba ido, tunda mu dama demo trading muke. In yayi hitting, so alhamdulillah, za mu tabbatar strategy mu is working. So this is the best way da za ka yi amfani da wannan demo trading ɗin. And Bybit, I think so far this is the best exchange da na sani wanda za ka yi using wannan demo trading account ɗin nan. So this is all for wannan demo trading ɗin. If you enjoy the video, please share so that wasu za su yi benefiting. Thank you for watching.